To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da ɗumi-ɗuminta da zafi-zafinta, masu bibiye mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da haka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga irin dambarwan da ake sha da kuma irin fafata wanda ake yi wato akan Isa Ali Pantami. Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin baya kaɗan, ƙasa da sati guda, wato an yi cece-kuce, an kai ruwa rana akan wato rashin nasarar Isa Ali Pantami na neman takara da ya yi a ƙarƙashin jam'iyya wato ta gwamnatin Najeriya, ita ce jam'iyyar APC, wato jam'iyyar da shugaban ƙasa mai ci a yanzu yake. Inda Isa Ali Pantami, idan ba ku manta ba, a ƙarƙashin wannan jam'iyya ta APC, jam'iyyar shugaban ƙasa, ya yi ƙoƙarin neman ya samu takarar gwamna a tsaye da shi, inda bai samu hakan ba, har yake ta wato yin hira da 'yan jaridu yana nuna cewa an masa ba daidai ba, an masa zalunci. Har yake cewa za su yi yaƙi da zalunci wanda ba su taɓa yi ba. Inda wannan abin ya jawo cece-kuce sosai, ta inda aka ce sama da shekara 12 kenan ana zalunci a Najeriya, ba a taɓa jin bakin shi ya ce an yi zalunci ba. An kashe mutane, an yi garkuwa da su, an yi kaza, an yi kaza, bai taɓa fitowa ya ce an yi zalunci ba. Saboda tare da shi ake shan romon dimokuraɗiyyan wannan lokaci. Sai a yanzu kwatsam da yake ƙoƙarin neman wato muƙami a ƙarƙashin wannan jam'iyya, sai aka ba wanda ake ganin su suka fi cancanta, shi kuma a lokacin yake cewa an yi zalunci. Wannan abin ya jawo cece-kuce sosai, ta inda da ƙarshe ya ce ya janye daga wannan neman duba da rashin nasararsa, inda aka fara cece-kucen cewa ana tunanin zai canza wata jam'iyya ce a can ma ya je ya nemi su ba shi dama, wato ya nemi wannan takara na gwamna a wannan gari nashi. Inda ko daga ƙarshe abin da yake ƙoƙarin faruwa kenan a halin yanzu, cewa Isa Ali Pantami ya bar wancan jam'iyya ta APC ya koma jam'iyyar PDP, inda su jam'iyyar PDP suka cika masa burinsa na tsaye da shi a matsayin wanda wato za a gwabza takara da shi a jam'iyyar AP, wato PDP, a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. To sai dai har ila yau wannan ɗin ma fa abu ne wanda yake ƙoƙarin jawo cece-kuce, ko in ce ya fara jawo cece-kuce, inda dai kamar yadda muka haska muku a yau ɗin nan, ko in ce a yanzu yanzun nan, aka yi taron gabatar da shi a matsayin cewa an ba shi dama ya fito a matsayin ɗan takara a wannan jam'iyya ta PDP. To cece-kucen da yake ƙoƙarin faruwa, ko in ce ya fara faruwa a halin yanzu, shine inda mutane suke ta dawo da karatuttukansa na baya, inda a wancan shekaru da suka wuce, shekara kusan 12 da suka wuce can baya zuwa sama da haka kaɗan, Isa Ali Pantami yana daga cikin waɗanda a matsayin malamai suke zuwa suke addu'an cewa Allahumma alaika bi PDP, ma'ana suke addu'an Allah ya ruguza PDP da sauran jam'iyyu kafirai. Inda yake nuna cewa ai harkan siyasa ma kaman kafirci ne, musamman ita wannan jam'iyya ta PDP, kafirai waye da sauran irin wannan maganganu. Inda kuma sai gashi tsulum yanzu kuma an gan shi a wannan jam'iyya, ba ma maganar shigar siyasa ba, yanzu ma jam'iyyar da yake adawa da ita a wancan lokaci har yake mummunan addu'a a kai, sai gashi kuma a ƙarƙashin wannan jam'iyya ya fito takarar gwamna. Inda idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo kamar yadda muka fara haska muku, za mu kawo muku cikakken rahoton yadda aka yi ya samu wannan takara, sannan kuma za mu koma ɓangaren irin su Sheikh Kabiru Gombe da Alƙali Zaria da sauran malamai da dai sauran watan sharhi da mutane daban-daban suka dinga yi da shawarwarin da suka bashi a baya na rashin nasaran da ya yi a wannan jam'iyya, na cewa ya haƙura ya yi abin da ya fi dacewa, shi a matsayin shi na malami ba siyasa ba ne ya kamata, waye waye da sauransu. Duka mun tattaro wannan rahoto za mu kawo muku domin ji da ganin yadda aka fafata a baya. A matsayin shi na malami, yana daga cikin masu maganan cewa lallai shi yana da ra'ayin bai kamata a ba malami dama a harkar siyasa ba, ma wai malami ya nemi a zaɓe shi ba, a'a.
Akwai muƙamai da ake bayarwa wanda ba sai an zaɓe ka ba, kawai shugaba zai iya naɗa ka matsayin kaza. To hatta irin wannan abubuwan yana daga cikin wanda suke against, ma'ana suke ƙi, suke ganin ba su yarda da haka ba, suke ganin hakan ba daidai ba ne, suke har yake cewa a matsayinka na malami idan aka baka wani muƙami, to a da idan ana ce maka akramakallah sai dai ka ga wanda ya baka muƙamin da ire-iren suna kawai kiran sunan gaggatsau kuma cikin ma izgili. To amma sai yau gashi magana ta cewa bai kamata malami ya nemi takara da kanshi ba, sai gashi ba ma magana a naɗa shi ɗin ba, da kanshi yake nema, kuma ya nema bai samu ba, amma ya jajirce ya bar wancan jam'iyyan, ya ce har an masa zalunci ma, maimakon ya haƙura ɗin bai haƙura ba, ya ƙara canza wani sheƙa, ma'ana ya dai dage akan dole dai shi dai dole kawai sai ya yi mulki, wato sai ya mulki mutane a matsayin gwamna, saboda mene? Ya ɗanɗana daɗin mulki, ya ji yadda yake, saɓanin a da da yake ta wannan maganganu. Da haka kar in cika ku da surutu, bari mu haɗa ku mu ji yadda aka yi samu wannan nasara, kana kuma sai mu haɗa ku da 'yan fashin baƙi su ma mu ji daga bakin su, sannan da ƙarshe mu shiga cikin jaridu mu karanto muku abubuwan da suke faruwa na halin cece-kucen da ake kai yanzu. Muna muku fatan alkhairi, ku mana sharing ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mu je zuwa.
Najeriya Isa Ali Pantami. Tsohon ministan sadarwa na Najeriya Isa Ali Pantami ya koma jam'iyyar PDP tare da samun tikitin takarar gwamnan jihar Gombe bayan zaɓen fitar da gwani da aka gudanar a ranar Talata. Shugaban kwamitin gudanar da zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP, Gregory Yalong, shine ya bayyana Pantami a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Yana mai cewa tsohon ministan shine kaɗai ɗan takarar da ya tsaya takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP. Jaridar Daily Trust ta rawaito sauya shekar Pantami zuwa PDP na zuwa ne bayan rahotanni sun nuna cewa ya janye daga shirin shiga zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC sakamakon abin da ya bayyana a matsayin rashin adalci da kuma rashin samun daidaito a tsarin zaɓen jam'iyyar. Da yake jawabi jim kaɗan bayan ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara, Profesa Pantami ya ce ya shiga takarar ne domin yi wa al'ummar jihar Gombe hidima da kuma samar da shugabanci na gari. Sauya shekar Pantami zuwa PDP da samun tikitin gwamna na daga cikin manyan sauye-sauyen siyasa da ake gani gabanin babban zaɓen shekarar 2027 a Najeriya. Pantamin ya ma yi alƙawarin cewa idan aka zaɓe shi a 2027 a matsayin gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, zai yi mulki cikin adalci da kuma gaskiya. Yanzu haka dai Profesa Pantami zai fafata da Jamilu Gwamna, ɗan takarar gwamnan jihar na jam'iyyar APC a jihar ta Gombe. Tun da farko, Profesa Pantami ya nuna rashin jin daɗin sa kan yadda aka zakulo Jamilu Gwamna a matsayin ɗan takarar maslaha na jam'iyyar APC a jihar ta Gombe. Ya buƙaci a gudanar da zaɓen fitar da gwani, amma daga baya ya janye daga takarar kafin gudanar da zaɓen, inda ya zargi rashin gaskiya da bayyana komai ƙarara a tsarin. Bayan kammala zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar APC, waɗansu 'yan takarar gwamna guda huɗu na jam'iyyar PDP sun yi gargaɗin cewa ana ƙoƙarin shigar da Pantami cikin takarar gwamnan PDP ta bayan fage. A cikin wata sanarwar bayan taron gaggawa da suka gudanar a ranar Lahadi a Gombe, 'yan takarar da suka hada da Alhaji Abdulkadir Hamma Sale da Honorable Khamisu Ahmad Mai Lantarki da Honorable Usman Aliyu Gari da Mrs. Monica Kalto sun bayyana cewa doka bata yarda mutum ya sauya jam'iyya sannan ya sake shiga irin wannan tsarin zaɓe bayan an kaɗa ƙuri'a kuma an ƙirga sakamakon zaɓen da ya shiga a wata jam'iyya ba. Sun ce suna maraba da dukkanin wani mutum mai kyakkyawan manufa zuwa jam'iyyar PDP, amma suna adawa da dukkanin wani yunkuri na baiwa wanda ya riga da ya shiga zaɓen fidda gwani a wata jam'iyya damar shiga irin wannan takara a jam'iyyar PDP. Sai dai a ranar Talatan nan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP sun sanar da cewa sun zaɓi Pantami a matsayin wanda zai ɗaga tutar jam'iyyar a zaɓen gwamnan jihar ta Gombe. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
A wannan kenan. Don haka yanzu kai tsaye bari mu sada ku da wato kaɗan daga irin cece-kucen da ake fafatawa da kuma irin wato shawarwari da aka ba Pantami da kuma sharhi daga masoyan Pantami ɗin kafin a tabbatar masa da wannan nasara na cewa shi ne wanda aka tsayar a matsayin wanda zai fito takara na gwamna a ɓangaren jam'iyyar da yake ta wato PDP a halin yanzu. Da haka mu je zuwa, kada a manta da mana sharing, liking, baɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, mu je zuwa.
Gwamnonin kan Najeriya, gwamnonin Najeriya gaba ɗaya su ba gwamnan da ke waya da shi. Idan akwai gwamnan da na taɓa waya da shi daga shekara 1 zuwa yau, Ba wai yana magana da wani ana kan hanya ce sakatare ga wannan ba. A ce ni na buga masa waya daga shekaru zuwa yau. Kai, ko gwamnan na Gombe a shekara 2 ba na yin waya da shi sau ɗaya. Gwamnan Gombe, balantana ka magana gwamnan wani jiha. Me kake nema? Allah ya ɗaukaka ka, ya maka daraja. Darajar ka tafi darajar gwamna. Darajar ka mai da'awa tafi darajar minista, tafi darajar ambassador. Darajar ka mai da'awa a wajen Allah, idan ka riƙe, ka yi dan Allah, ka yi yadda ya kamata ka yi, ka yi mai kima da mai daraja ne. Duk duniya ba profession da Allah yake so kamar da'awa. Ba profession da yake da'awa daraja, ba profession da yake da'awa girma, ba profession da yake da'awa girma mutunci. Da akwai shi, da wannan profession din shi Allah zai zaba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah bai zaba wa Annabi gwamna ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama minista ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama sanata ba ko dan majalisa? Me yasa ya zaba masa ya zama mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, mai da'awa? Saboda duk duniya ba wata wazifa, ba wani aiki da ke da daraja da kima da matsayi a wajen Allah kamar kira zuwa ga Allah da kira zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan talakawa ne mafi yawa a cikin ku. Ku je Gombe ku kai wanda aka haife ni. Ba da yanzu da aka mana gada ba, shiga ƙauyen ba aiki ne da damuna. Amma yau ba gwamna da ke so in zan gan shi a Najeriya in yi sati ina son gan shi ba gan shi ba, wallahi babu shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin na Malam Kabiru Gombe, za ku same shi yana da tsawon minti 1 da wasu daƙiƙoƙin da ba su gaza 30 ba. Kuma za ku samu a Sheikh Malam Kabiru Gombe yana tsokaci dangance da abin da ya shafi shugabanci da kuma ainihin mai da al'amurra zuwa ga Allah ta yanayin yadda ba za ka nuna kana da alaƙa da wani gamna ba ko wani ɗan majalisa saboda ka nuna kwaɗayinka a wajen shi. Saboda kawai idan kana da'awa, to kawai wannan da'awar ta ishe ka, Allah maɗaukin sarki ya rufa maka asiri akan wannan, ya baka komai. Saboda haka ba sai ka tsaya kana wulaƙantar da kanka ba wajen neman shugabanci ko kuma tarayya da 'yan siyasa ko abu makamancin haka. Da shakka babu, ni akan wannan magana ta Sheikh Malam Kabiru Gombe nake so in yi tsokaci a kai. Na farko, dangance da abin da ya shafi Malam Isa Pantami Professor, wannan fitowar takarar da ya yi daidai ne. Saboda haka muna goyon bayan shi. Dama ni na daɗe, in ka bibi peji a can za ga ina goya masa baya. Domin ko kai mai da'awa ne, ababe da yawa sun fi ƙarfinka, iyakarka ka yi wa'azi, ka yi da'awarka, amma ba ka iya canza al'amurra, ka kawo maslaha a ainihin ƙasa ko kuma state inda kake ko kuma duk inda kake da'awa. Ba wata maslaha da ka isa ka iya kawo ta da ƙarfi da yaji, dole sai dai ta hanyar da'awa. Idan ka zo ka yi da'awarka, wanda ya ga dama ya ɗauka, falala alhamdu, wanda bai gani ba kuma shi kenan. Da haka ba za ka iya canza ɗan daudu ba daga ainihin daudancin shi ya bari ya dawo ya bi Alkur'ani da hadisi. Ba za ka iya canza karuwa ba, ba za ka iya korarta ba, ba za ka iya korar ɗan taba ba, ba za ka iya canja komai ba, iyakarka wannan wa'azi kenan. To amma idan ka zanto kana da'awa kuma kana da iko a hannunka, kana da sulɗa, ma'ana kana da gwamnati kamar yadda shi Malam Isa Pantami yake so, to da wannan da'awar da kake da ikon da kake da maslahar da za ka kawo ta yi nesa, ta yi nesa ga wanda bai da iko. Sai a raba matsalar da zaka, abin da zaka kawo na maslaha 100, wanda bai da iko da wuya ya kawo 10, wanda bai da iko a hannunta. Domin kai ne da'awa kuma kake da gwamnati a hannunka, ka ga damar ka hana shan taba wiwi, ka ga damar ka rufe gidajen karuwai ya ruhu, ka ga damar ka kori 'yan daudu su koru, ka ga damar duk wata maslaha ka kawo ta ta ɓangaren ƙarfi da kuma ɓangaren da'awa.
Kuma maslaha ta zo ta zauna. Kaga damar ka kore mafsada da abubuwan barna su koru ta hanyar ainihi sulɗa ɗin da kake da shi, wannan ikon da kake da shi, da kuma wannan da'awar da kake yi a kanta. Saboda haka idan kana da wannan iko ɗin, sai ka fi bada gudunmawa 100% 100% akan wannan. Sannan akwai ababe da yawa a cikin gwamnati wanda ɓarna ce da yawa, wadda in ba ciki kake ba, ba ma za ka iya gane ɓarnar da take ciki ba, ballantana har ka yi wa'azi ka iya gyara wannan ɓarnar. To duk inda an ka ce maka kuma kana da sulɗa, kana da iko a hannunka, sannan kuma kana cikin gwamnati, za ka iya ganewa wannan ɓarnar kuma ka yi maganinta. Matakai da yawa na zalunci wanda ake yi, wanda za ka magance su ɓangaren da'awa da wannan ikon da kake da shi, wallahi sun tallahi yana da yawa sosai. Sai ka fi bada gudunmawar ka 100% akan malamin da'awa wanda bai da sulɗa a hannun shi, wanda bai da gwamnati a hannun shi. Ta haka shi ne kwaɗayin shi Malam Isa Pantami akan gwamnati, bayan wani abu bane wanda za a ce gashi gashi, saboda haka in da'awa da kake yi ta isa kaza kaza. Ai da yawa kuna da'awar ba ku iya canza komai a gwamnati, shi yasa da da'awar ku da komai yau gwamnatin nan ta lalace, al'umma ciki sun ka lalace, 'yan siyasa sun ka lalata ƙasa, tsaro harakar ta lalace. Tun da kuna zuwa wa'azi can jihar, ku je wancan jihar, ku je wancan local government, ku je wancan ƙauyen, yanzu wurare da yawa duk sun duk wato wurare da yawa ba ku isa ku je ku yi wa'azin ba, saboda harkar tsaro ta riga ta taɓarɓare wurin. In ku kun je wurin kun tsira, wasu wanda za su zo wallahi ana iya sace su a jeji da su. Kuma wasu jihohin in kun je a cikin kwanciyar hankali, wasu jihohin ba ku isa ba. Kullum lamarin gwamnatin ƙara taɓarɓarewa yake yi. Wa'azin ne abba a yi koko da'awar ne abba a yi, duk ana yi, amma rashin sulɗa da ba ku da shi, rashin iko da ba ku da shi, duk shi yake haifar da wannan abu. Kuma a gwamnatancen in ka zo, irin ɓarnar da take faruwa da sace-sacen kuɗaɗe da amfani da irin wannan mukaman da wasu 'yan boko suke yi, suna tirsasa ma wa'anda sun ka ga dama, suke tankwara wa'anda sun ka ga dama, suke zalunta wanda sun ka ga dama, su ɗaga wanda sun ka ga dama, su rusa wanda suka ga dama, su kwashe kuɗin al'umma, su wulaƙantar da al'umma, su kama al'umma masifa. Wallahi a yadda kuke da'awar, da kuna da sulɗa, kuna da iko, da hakan bata faru ba. To kaga kenan shi dan ya ga akwai maslaha wadda zai kawo a gwamnati, neman gwamnati gare shi ba wani abu ne wanda za a yi alawadai da shi, al'amari ne wanda za a yi sambarka. Inda kuna goya musu baya so ɗai, wato kuna goya musu baya sosan gaske 100%, Allah zai iya ba su gwamnatin da in irin ustazan nan suna samun gwamnati, wallahi yadda muke kyautata musu zato, insha Allah za a samu gyara da yawa. Ko da wani wurin za a samu barna, to wasu wuraren za a samu gyara. Amma sai ku zo ku komo kuna surutu, ni sai in yi wata ban ga gona ba, kaza kaza, Allah ya ɗaga ni ya. To mutum nawa ne wanda yake ba ma malami ba wanda Allah ya ɗaga su? Suna da yawa. Wani ɗan tauri ne, Allah ya ɗaga shi. Wani ɗan damba ne, Allah ya ɗaga shi, sunan shi ko ina kana ji. Wani ɗan kokowa ne, Allah ya ɗaga shi, sunan shi ko ina kana ji. Kai wani ma ɗan rawa ne, Allah ya ɗaga shi, ko ina kana jin sunan shi. Akwai da yawa al'ummomi wanda Allah ya ɗaga su ta wasu hanyoyin da ba masu kyau ba, kana jin sunan su. To ko da Allah maɗaukin sarki ya ɗaga ka ko ina ana jin sunanka, ka gane ko, to ainihi ka zanto kana da sulɗa a hannunka shine abin da ya fi kyau. Sannan kuma duk da ɗagawar da Allah maɗaukin sarki ya muku ta wannan janibin da'awa, wanda ba kwa roƙon gwamnati, ba kwa yi ma gwamnati waya, ba ruwanku da ɗan majalisa, ba ruwanku da kaza, ba za ka kire shi ba tsakanin kai da shi, sai dai in shi ne ya ɗauki abu ya baka. To wallahi mu da da muke zuwa wa'azin ƙasa wurare, mun ka san menene wa'azin ƙasar, so nawa ne ake zuwa lancin cewa za a nema ma masallacin wuri kaza, za a gina sabon masallaci, a'a za a gina ma wa'ancan su kuma masallacin su ya lalace, za a gina makarantu kaza, za a yi jami'a, za a yi kaza, za a lancocin da kuke nema, billahi da bai da iyaka saboda yawan shi. Kuma za ku dinga wani gona za a gayyace su so 10 ko so ɗaya bai je ba, kuma ba a wasa gayyatar shi saboda zai turo ko mataimakin shi ko kuma wani a madadin shi. Duk 'yan siyasan nan su kun kafa gayyata a lancin da duk wani lancin da za ku yi, duk wani samina da za ku ce ku je ku yi, su kuke gayyata, kuma suna bayarwa.
Ku zo ku dame su da hadisin idza mata ibn adama, hadisin idan ɗan adam ya mutu ayyukan shi duka sun ƙare sai dai ayyuka guda uku, daga ciki sai ku kawo musu sadakatar jariya ku ruɗe su da wannan. Nawa ne kuke gayyata gwamnatoci? Wani lokaci har shugaban ƙasa kuna gayyata, har mataimakin shi kuna gayyata, babu wanda ba ku gayyata, da manyan 'yan kasuwa da wane ne. Duk kuna gayyata su a yi lancin, za a yi masallaci kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi wannan ma babu wata kima, kun mai da abin gabaki ya zanto haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in za a je yaƙi ko wani abu makamancin haka, yakan kwaɗaitar da sahabbai akan mahimmancin su ba da taimako, kuma sahabbai suna bayarwa, da haka aka gina musulunci. Amma ba kamar yadda ku kuke yi ba. Ku naku yayi yawa, yayi muni, shiga gwamnatocin ku yayi yawa, kuma gwamnati azzaluman gwamnati irin wannan macuciyar gwamnati, abin naku yayi oba, Malam Kabiru Gombe. Saboda haka ba abu ba ne wanda zaka fito kana firawun gyarawa ne za ku yi. Dukan masallatai nawa ne za ku ce za a yi ba a yi ba? Jami'a nawa an ka kashe? Duk kun ka kasa komai. Yau Malam Ibrahim Makari, limamin Abuja, shi kaɗai ga shi ya jagoranta har ya gina jami'a. Tun da kuke magana jami'a na har ya zo shi ya zo ya tashi, babu abin da kuka ce. Har yanzu ba ku yi wannan jami'a ba. Kuma lancin kullum kun gayyaci shugaban ƙasa ba da kuɗi. Manya irin su Aminu Kano, wannan Dogo Aminu, duk sun ba da kuɗi, babu wanda bai ba da kuɗi ba. Har yanzu kun gaza komai. Kullum neman taimako, kullum neman taimako. Kwanan nan Malam Ibrahim Makari ya fito ya ce shi wallahi bai neman taimako dan zai gina masallaci ko makaranta ko menene. Iya abin da yake da shi da wanda a wurin in suna iyawa su yi, amma ba za su zo su zidda ma kansu mutunci ba, su komo suna bibiyar 'yan siyasa ko wasu a yi lanci a tara kuɗi dan a gina masallaci ko makaranta ko wani abu muhimmi. Ya ce shi baya wannan, kuma wannan jan layi ne, baya wuce wannan layin. Amma ku ga abin da ba kwa yi. To kaga irin wannan maganar bai kamata ba yanzu ka hito ka kalubalanci wani malami in ya hito neman gona, ko ya hito yana neman wani abu na gwamnati, ko yana neman dan majalisa ko ciyaman ko shugaban kasa ko mataimakin kasa. Babu damar ku hito ku kalubalance shi, saboda kuma kashi ne a gindin ku, ba ku gama wanke shi ba, ba kuma za ku caɓa mu wani ba. Saboda haka Malam Isa Pantami, ka hito gona, mun roki Allah maɗaukin sarki in bai baka ba, Allah ya baka abin da ya fi gona ko kuma wanda yake daidai da gona. Domin me?
Mutum ya shugabanci a Najeriya irin na siyasa kuma ya tafi ya shiga aljanna yana da kama da wahala. A wannan shine maganar dai da ba daɗi. Yana da wahala mutum ya ciyaman a Najeriya, ko ya kansila a Najeriya, ko ya gwamna a Najeriya, ko ya shugaban ƙasa a Najeriya, kuma a je lahira shiga aljanna. To aljanna dai ta Allah ce, amma yawan mutanen da ke shugabanci duka sai sun tsaya ka biya su kuɗin su da ka cinye. Idan ba ka da shi, a ɗebo zunubin su a sa maka. Don Allah ina kai? Mutum ya gawa kansa gaskiya. Gwamna ya tashi zai je umara ya ɗauki mutum 50. Ba kuma gwamna ba, wani ma'aikaci kwanan baya, wata ma'aikata kai aka bashi a Najeriya ya riƙe, ya ɗebi mutum 100 suka tafi umara a danginsa, mutum 100, kuma duk ya zuba su a Zamzam da wuraren nan area nan da ake biyan kusan miliyan 1 kwana ɗaya ko miliyan 2 ko fiye da haka nan. Sama da mutum 100 nawa za a kashe? Don Allah, wace gona baban shi noma ban mai gado? Saboda Allah, a lokacin da al'umma ke fama da yunwa da talauci, ana halin ƙaƙanikayi, za ka shugabannin Najeriya abin tausayi ne, abin tausayi. Duk mutumin da ya kama hanyar halaka sai dai ka tausaya mai. Kuma duk da haka ba za mu ce Allah ya tsine musu ba, ba ya halatta, sai dai mu ce Allah ya shirye su. Amma dai yana da kama da wahala mutum ya shugabanci a ƙasar nan ya ƙetare. To ta ina zai ƙetare? Ta ina? Bayan muhaƙun ne bi huquqil umma, haƙƙin al'umma ne a hannunsa. Yanzu shugaban ƙasa fa yana da shari'a da mutum sama da miliyan.
Lillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, za ku samu Malam Aliyu Kaduna Ko Ibrahim Kaduna, wato za ku sami inda yake tsokaci akan abin da ya shafi matsalolin shugabanci da kuma yanayin yadda shugabanni zaluncinsu ya kai ƙololuwa, yanayin yadda yake cewa da wuya mutum ya yi shugabanci a Najeriya kuma ya je lahira ya samu sa'ada da aljanna. Insha Allahu ina so in yi tsokaci akan maganganun wannan malamin. Za ku sami bidiyon yana da tsawon minti kamar 4 da wasu daƙiƙoƙin da sun kai 50. Amma mu muka cire minti 2 saboda kada bidiyon ya yi nauyi. Duka maganganun malam suna da fa'ida, amma saboda nauyin bidiyo ɗin da mahallin shahid, shi yasa muka cire iya minti 2 wanda muke so mu ma mu tsokaci a kai. Malam, wannan malamin, Allah ya saka maka da alkhairi, domin malam, abin da ka faɗa gaskiya ne. Domin dai gaskiya dukkan wanda ya jagoranci al'umma irin wannan, kuma ka jagorance ta kan mulke su ba tare da tsari na addini ba, ba tare da tsari na musulunci ba, kuma sannan tsarin ma na kafircin shi kan shi ba ka bin shi yadda ya kamata. To sannan kuma gabannin kai jagoranci ya nuna jagorancin ta hanyar neman shi ma, tun daga nan an samu ɓataccen shugabanci. Domin mafiya yawansu kafin a nemi shugabancin, wa'ansu sukan je wajen bokaye su je su nema masa sa'a, wasu kuma akan ba su munanan abubuwa da za su je su nemo wanda za a yi sarkulla da shi ko a yi tsahi kama a kai ga shugabancin. Wasu za su yi amfani da 'yan daba a je a tada hankali, wasu karuwai, wasu mutanen banza. Sakamakon su kuma wa'anda suke amfani da irin wa'annan mutanen sun kai nasu iyalan sun ɓoye, wasu sun tura su ƙasashen waje, sun kawo na talakawa, suna walaƙantar da su, suna ƙasƙantar da su, suna muzantar da su, suna sanya su harka ta ta'addanci. Wani lotan ma an ce su ke saya musu ƙwaya su zo su dinga nuna rashin mutunci. Tun ta hanyar zaɓe, ta hanyar da ake neman shugabanci, tun ta nan ma hanyar ta munana. Sannan kuma abin da ya fi wannan muni, rashin ma sanin ma menene shugabanci, na abin da ya shafi wato demokuraɗiyya ɗin ne ma, ko abin da ya shafi addini, duka sun jahilci wa'annan. Wallahi galibi wa'ansun da suke shugabanci sun jahilci wato shugabanci ta hanyar mulkin demokuraɗiyya da kuma ainihi ma hanyar musulunci, dukkansu sun jahilce su. Yasa suke mulki ba tsoron Allah. Yasa suke mulki ba tsoron Allah. Shi yasa suke mulki da zalunci da danniya. Ko da mutum ya cancanta a wuri, ba za a sa shi ba, sai dai a kawo wanda bai cancanta ba. Ko da al'umma suna son mutum, sai a ce a'a, wannan shi ya bauta ma jam'iyya. Ko da al'umma kuma ba ta so, shi za a zo a makala musu. Sannan ba ruwansu da kawo maslaha a cikin ƙasashensu, ba ruwansu da kawar da mafsada, ba ruwansu da ainihi abin da ya shafi talakawan su shiga su gyara halayen talakawan. Na farko, a shiga kasuwanni a nuna yanayin yadda al'umma take gudanar da kasuwarta, a duba yanayin mudu na awo, sannan a zo a duba ainihin ababen da ake saidawa tsakanin wanda sun kai expire da wanda ba su yi ba. Wajibi ne sai gwamnati, ko da ta sa wata hukuma ko wata ƙungiya, sai ta komo tana sa ido domin ta ga abin da yakan kai ya kawo, domin kada a haifar ma al'umma wani abin da zai zo cutar da su. Dole ne duk wata ma'aikata, sawa'un duk wata ministry, duk wata local government, duk wata makaranta ta gwamnati da duk wasu wurare na gwamnati inda ake aiki, sai an sa ido domin a gani me yakan tafi, me yakan dawo. Dole ne wannan. Daɗa duk wata maslaha gwamnati za ta yi ƙoƙari ta kawo. Kuma babban abin da ake nema shine alƙawarin da sun kai wa mutane, wajibi ne su cika shi.
Sun ce za su kawo tsaro, wajibi ne su kama al'umma tsaro. Sun ce za su kawo lafiya, ma la budda su gyara asibitai, su kawo magunguna na yanayin yadda majinyaci ba zai buƙaci ba zuwa neman wani magani a waje. Sannan wajibi ne su kula da ainihi abin da ya shafi wutar lantarki, su lura da masana'antu na mutane. Wajibi ne dukkan abin da kun kai alkawari ku cika shi. Wallahi idan ba ku cika shi ba, ranar gobe kiyama Allah Maɗaukakin sarki sai ya tuhume ku da wannan. Bugu da ƙari, wajibi ne ya zanto duk abin da kuke gudanar da shi akwai ainihin kuna da dalili na shari'a bisa kan shugabancin ku. Matuƙar ba ku da dalili na shari'a, idan Allah ya tsare ku ranar gobe kiyama ba ku kawo dalili na shari'a ba a yanayin yadda kuke gudanar da gwamnatocin ku, billahi allazi la ilaha illa huwa sai kun wuta. Sannan haƙoƙinci haƙoƙa na jama'a, kun dai ga yanayin yadda Sayyidina Umar ya gudanar da gwamnati, kun ga yanayin yadda Umar bin Abdul Aziz yadda ya gudanar da gwamnati da adalci. To dukkan wanda bai gudanar da gwamnati ba a wannan a siga irin tasu ko fiye da tasu, na rantse maka da Allah sai ranar gobe kiyama ya yi jahannama. Shi yasa ka ji shi wannan malamin yana cewa yana da wahala kaga mutum ya yi mulki a Najeriya ya je lahira shiga aljanna, saboda baƙin zaluncinsu, saboda rashin sanin Allahnsu, saboda sun ɗauki abin da an shugabanci matsala ce kawai ta neman kuɗi. Da haka shi yasa duk wanda ya samu shugabanci za ga an je ana mai murna, kai ai ma murna ai, shi kuma dariya ke, saboda yana ganin ya samu kafa ta samun kuɗi, ba ce ma al'umma aiki ba. Saboda haka ya azarta wanda yake so, ya wulakantar da wanda yake so, ya kawo wanda bai cancanta ba ya sa shi, ya kori wanda ya cancanta, mai gaba da shi ya kore shi, wanda bai son shi yake adawa da shi ya kore shi, wanda yake son shi kuma bai cancanta ba ya zo ya sa shi gwamnati, ya ji yadda wanda yake so daɗi, ya ɓata ma wanda bai so. Duka haka suke gudanar da gwamnatin su, babu tsoron Allah, babu tsoron za a mutu, haka suke gudanar da tsinannen mulkin su. Shi yasa Shehu Usmanu, Allah ƙara mishi yadda, yake cewa inna maqasuda ahlil islami fi wilayatihim, ya ce abin da ake nufi da ma'abuta musulunci a cikin jagorancin su, a cikin mulkin su, dar'ul mafasid fi umurid dini, ya ce kawar da dukkanin barna a cikin al'amuran addini wa duniya da al'amuran duniya, ya zanto duk wata barna kun kawar da ita. Wa jalabul masalih, ya ce da janyo dukkan abin da zai kawo gyara a cikin al'umma, fi umurin dini, a cikin al'ummar, a cikin al'amuran addini, wa duniya, da kuma al'amuran duniya. To karatu yana da yawa. To wannan shine hanyoyin hakan ita ce za ka bi. Da haka shi yasa ma Shehu Usmanu da ya kawo yanayin yadda ake assasa shugabanci da rukunnan shi, daga ciki akwai maganar da ya kawo ta farko inda yake cewa Allah yi uɗa tilkal wilayatu ɗalibuha, dukkan wanda yake neman jagoranci kar a bashi. Kuma ya kawo dole ne wanda yake neman takara ke shugabanci sai ya rizamci shawara da al'umma domin ya san menene yake tafiya a cikin gwamnatinsa. Da haka Sayyidina Umar shi ma ya taɓa nema da talakawa ba su ɗaya ba su su ba shi shawara akan yaya yanayin mulki yana tafiya daidai, sai ya ɓadda kama ya koma yana tambayar al'umma. In ya ji an ce eh yana tafiya daidai, shi kenan. In ya ji an ce a gwamnatin nan gaskiya kaza kaza, ya ji an faɗi miyagun maganganu, sai ya yi ƙoƙari ya san hanyar da zai yi ya kawo wannan gyaran. To dole sai gwamnati ta zama haka. Sannan sai an guji wato kausasan maganganu wanda ba za su kawo daɗi ga al'umma ba, irin wannan sai an guje shi. Sannan sai an samu adalci, an samu ihsani, abin da ba za ka taɓa samu ba a gwamnatin Najeriya. Shi yasa ka ji wannan malami ya faɗi wannan maganar. Sannan a samu wazirai na gaskiya wanda ko da sarki ya manci ko kuma sarki ya yi tuntuɓe za su iya ɗora shi akan gaskiya, ba maƙaryata ba wanda in ya ga balbela ya ce fara ce sai su ce mai baƙa ce, kuma a tafi akan haka. Duk wani abu wanda zai faɗi wanda zai kawo gyara sai su bi su lalata wannan abin, ba irin wannan ba. Saboda haka shugabanci ta
To masha Allah, wannan shi na ɗan takaitan takaicewa, amma bari mu shiga ɓangaren jaridu kuma mu ga irin cece-kucen da ake fafatawa a halin yanzu da kuma irin yadda aka fafata bikin wato tabbatar da Isa Pantami a matsayin ɗan takarar ƙarƙashin PDP a halin yanzu. Da haka bari mu je zuwa mu gani. Bari mu fara da Abin da ɗaya daga cikin manyan jaridu na Hausa suka fara, wato BBC Hausa, suka ce jam'iyyar PDP ta tsayar da Pantami takarar gwamnan jihar Gombe. Tsohon ministan sadarwa a Najeriya, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya yi nasarar ne lokacin zaɓen fitar da wato fitar da 'yan takara da aka yi a yau a jihar Gombe. Shugaban kwamitin zaɓen na PDP, Honorable George, shi ne ya ayyana fitaccen malamin addini a matsayin ɗan takarar ɗaya tilo. Kenan dai jam'iyyar PDP yanzu ta tashi daga matsayinta na alkafura, kamar yadda Isa Ali Pantami ta faɗa a baya kenan. To Allah ya sa mu dace. Sai mu koma a yau News. Wannan jarida ga abin da suka rawaito, su kuma suka ce da ɗumi-ɗumi mutane sun fi samun kuɗi da walwala a lokacin mulkin PDP, in ji Sheikh Pantami bayan ficewarsa daga APC. Kafin ya fice daga APC ba taɓa jin yana irin wannan maganan ba, amma yanzu tunda ya fice daga APC ya dawo PDP, jam'iyyar da yake zagi, to kuma yanzu kaji yabo ya fara tun daga yanzu. To Allah ya sa mu dace. Ga cikakken bayani daga Yau News. Fitaccen malamin addinin Musulunci wanda shi ne ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP, Sheikh Profesa Isa Ali Pantami, ya ce a zamanin mulkin jam'iyyar PDP ne mutane suka fi samun kuɗi da walwala. Pantami, wanda ke jawabi jim kaɗan bayan ayyana shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP na gwamnan Gombe, ya ce burinsu shi ne maido da wannan walwala da haɗin kai tsakanin mutane, kowa ya amfana. A cewarsa, ƙididdiga ta nuna talauci ya yi katutu a jihar Gombe a ƙarƙashin mulkin gwamnatin APC. Me za ku ce? Ita fa wannan APC ita ce jam'iyyar da ya dage akan dole sai an ba shi takara a irin son zuciyar da yake so. To sai dai rashin samun hakan ya sa PDP suka gayyato shi suka ba shi abin da yake so a ba shi ɗin a wancan jam'iyyar da bai samu ba. To amma dai ka ji harka ta siyasa. Yadda kuke gani a cikin hotuna, wannan shine kaɗan daga irin hotuna wanda aka gabatar da su, wato na bikin tabbatar da shi a wannan kujera. Kamar yadda kuke gani, wannan gurin taron ne na PDP a jihar Gombe. Ga dai hotuna, masha Allah, kuna gani mutane reras. Ubangiji Allah ya zaɓa wa Gombe abin da zai fi zame musu alkhairi, shine abin da za musu addu'a, domin mu ba 'yan wannan yankin ba ne a halin yanzu, amma dai muna taya su fatan alkhairi. Allah ya ba su wanda zai zama musu mafi alkhairi. Yanzu ga dai shi nan kuna gani a cikin hotuna yadda aka wato wannan ɗin. Idan muka koma, kafin mu dawo ci gaba da Pantamin, idan muka koma ta ɓangaren shugabancin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa daga cikin 'yan takarkari da muke da su a Najeriya, a zaɓen da aka yi na tantance wanda zai zama shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, ga yadda zaɓen nasu ya gudana kamar haka. Na farko, jaridar Our Right ta rawaito cewa da ɗumi-ɗumi, Atiku Abubakar ya sake doke Amaechi da Ayatuddin a Sokoto a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ADC. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya sake nuna ƙarfin siyasa bayan da ya lashe ƙuri'u a jihar Sokoto State a zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa da ake gudana a ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress, wato ita ne wannan ADC kenan. Jami'in da ke jagorantar bayyana sakamakon zaɓe, Farfesa Aminu Abubakar Illela, ya sanar da cewa Atiku Abubakar Ya samu gagarumar rinjaye a jihar ta Sokoto, inda ya lallasa manyan abokan takararsa da tazara mai yawa. Ga yadda sakamakon ya kasance. Sakamakon ya nuna cewa Atiku Abubakar ya samu ƙuri'a wato 68,822 a jihar Sokoto, wanda su suke ganin sun zaɓe shi, sun yadda ya zama shi ne wato shugaban ƙasa, a wato ya fito takarar shugaban ƙasa a jam'iyya ta ADC. Najeriya muna da jihohi guda 36. To daga cikin jihohi guda 36 akwai jihar da ake kiranta jihar Sokoto, kamar waɗanda ba a Najeriya suke ba su muke ma wannan ƙarin bayani. To ita wannan jihar Sokoto a nan ne aka yi wannan zaɓe a tsakanin mutum uku wanda suke so wato su zaɓi a wanda suke so su fito takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyya ta ADC, saboda jam'iyyun da yawa. Don yanzu kusan takamaimu wanda duniya ta shahara da su a Najeriya da aka san sosai, wanda suke ƙoƙarin fitowa takara wanda za a gwabza, to 'yan takaran a mabambantan jam'iyyu wanda suka shahara sosai dai sun kai kamar mutum huɗu. Wato akwai ɓangaren jam'iyyar PDP, akwai jam'iyyar APC, akwai jam'iyyar NDC, akwai kuma ADC. To kowanne a tsarin tsayar da ɗan takara za a samu kowace jam'iyya tana da mutane irin nata masu buƙatan a tsayar da su. To wannan irin zaɓe da ake na cikin gida kenan. Ƙarƙashin jam'iyyar ADC akwai Atiku Abubakar da wasu wanda suke neman takaran. To zaɓen da ake na cikin gida don fidda waye zakaran gwaji a cikin gida wanda zai fito ya kara da sauran 'yan jam'iyyu ɗin, to shi ne aka samu Atiku Abubakar ya yi wannan rinjaye a wannan zaɓe da aka yi, ya samu ƙuri'a wato 68,822, inda abokan karawan nashi guda biyu da masu uku ne suka buga ɗin da shi. Ɗayan Hayatuddin ya samu ƙuri'a 10,319, inda kuma ɗayan Rotimi Amaechi ya samu ƙuri'a 292. To wannan shi ne abin da wato ya gabata a wannan zaɓe nasu na cikin gida, kafin kuma a zo zaɓen gabaki ɗaya na jam'iyyu inda za a kara, wannan ne za a buga ta sosai, inda a nan ne insha Allahu za mu ga shugaba mai ci na yanzu Tinubu an ɗaɗara shi da ƙasa. Muna fatan haka ta faru. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo mana canji a Najeriya, canji na alkhairi wanda talakawa za su samu sakewa, matsalar tsaro a samu warwarewansa da kuma sauran matsaloli da ake fuskanta a Najeriya. Allah ya mana wannan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka koma wato Our Rights, wannan jarida ta kawo magana akan tsohon shugaban ƙasa na Najeriya wanda ya yi mulki tun kafin zuwan marigayi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, shekara wato sama da 12 kenan yanzu, shekara na ya kai kusan 15 ma za a ce, inda a zamaninsa ne komai ya fara lalacewa, tun da a nan aka samu Boko Haram ta fara a Najeriya, kuma tun daga nan ne Najeriya ta zama ta birkice har zuwa yanzu ake fama da matsalar tsaro. Boko Haram ya fito, 'yan bandit wato 'yan bindiga suka fito, aka samu Lakurawa daga baya, Boko Haram ɗin ma ta zama gida biyu, akwai ISWAP, aka samu ga su nan dai kala-kala, aka yi ta samun abubuwa, sai dai abin da ka gani kawai Allah ya kyauta. Ya zamto wahalhalu, yunwa da sauransu. To daga mulkin sa ne Najeriya ta fara samun kanta a cikin irin wannan mummunan mawuyacin halin. Duk da dai mulkin baya da ya wuce ana ganin ba ji daɗi ba, amma duk da haka tun da kan tsadar rayuwa da sauran abubuwan more rayuwa da tsaro da abubuwa duka akwai sauƙi. Tunda a Najeriya a da komai tsakiyar dare za ka iya tafiya ka je ko'ina, ba ka tunanin komai, ba ka tunanin kowa, ba kuma abin da ya same ka. Dan a cikin daji sai dai kai tsoron mutanen ɓoye ko kuma wani dabban daji taɓa ka, amma ba dai mutum ɗan uwanka ba.
Amma yanzu ka fi jin tsoro, ka ma fi ganin cewa mutum ɗan uwanka ne zai taɓa ka akan wani dabban daji ko mutanen ɓoye. Kuma a da tsakaninka da jami'an tsaro, sojawa, da polisawa da sauransu, akwai amana, sai dai ɗan zaluncin da ba a ka rasa ba irin na sama-sama wanda ake samu daga polisawa, ɗan cin hancin nan dai na sama-sama da ake ɗan taɓawa. Amma in dai ba irin wannan ba, to akwai sassauci, matsaloli da sauƙi gaskiya. To tun daga mulkin Goodluck komai ya fara lalacewa, wanda ake ganin ma da abu na farko da Muhammadu Buhari zai fara yi lokacin da ya ci zaɓe, tun da saukan shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck ɗin, to Buhari hau. To da ana ganin cewa abin da ma ake tunanin zai fara yi da farko farko daga ɗaukan matakai shine kama shi wannan tsohon shugaban ƙasa saboda irin ta'asan da suka aikata a zamaninsu na taɓarɓarewar tsaro da kuma wasu abubuwa da suna da daman su kawo canji da gyara a kai suka ƙi. Mutane an sha wahala, an sha azaba, an rasa rawuka da sauransu. Sai kuma ya zamto Buharin bai yi hakan ba, shi ma sai ya ɗora daga inda ya tsaya, sai ya zamto an sha wahala a zamanin Buharin sama da nashi. Inda abin ya ta tafiya ga shi har mun zo mulkin Tinubu, inda kuma wahalan da ake sha a Tinubun ya fi na Buharin. To haka dai ga shi nan, Allah dai kyauta, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan. To shi wannan ɗan takara wanda ya taɓa yin wato shugaban ƙasa a Najeriya, wanda ake ganin irin matsaltsalu da ƙalubale da fitintunu da aka haɗu shi a zamanin shi, ana ganin cewa to shi fa da ya ƙara neman shugabancin ƙasa abu ne na har abada, wanda ake ganin ko da zai nemi hakan ma ba zai taɓa samun goyon baya daga kotu ba da sauran al'umma masu wato ji da gani da faɗa. Sai ga shi yanzu mun samu wani labari wanda ke nuna cewa akwai hasashen cewa zai zo ya tsaya takara a ƙarƙashin jam'iyya ta PDP ya ƙara wai neman shugabancin ƙasa. Kai Najeriya, Allah ya kyauta. Amma ga cikakken rahoto inda wannan jarida ta Our Right suka rawaito mana cewa Jonathan, watan tsohon shugaban ƙasar Najeriya kenan, yana da damar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓe ta shekara ta 2027 mai zuwa, inda dama a wannan shekara mai zuwa ɗin ne ake sa ran za a yi wannan zaɓe. Wannan kuma magana ya fito ne in ji kotu. Kotun tarayya da ke Abuja ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan yana da damar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Hukuncin ya biyo bayan ƙarar da wani mutum mai suna John Mary wato Jideobi ya shigar, inda ya nemi kotu ta hana Jonathan neman takara, yana mai cewa kundin tsarin mulkin Najeriya bai ba shi damar sake tsayawa takara ba. Mai shari'a Peter Lifu ya ce mai ƙaran ba shi da hurumin shigar da ƙaran saboda bai nuna wata illa da zai fuskanta ba idan Jonathan, wato tsohon shugaban ƙasan, ya ƙara tsayawa takara. Alƙalin ya kuma bayyana cewa wasu kotuna a baya sun riga sun tabbatar da cewa shi wannan tsohon shugaban ƙasan na da daman cancantar sake neman ƙuri'ar shugaban ƙasa. To kun ji fa. Kotun ta kuma ci taron mai ƙaran naira miliyan 20, wai wanda ya kai shi ƙaran fa, har da wai cin taron shi naira miliyan 20 domin a baiwa Jonathan. Sannan ta ƙara cinsa taron naira miliyan 1 domin a baiwa babban lauyan tarayya. Haka kuma kotun ta yi watsi da buƙatar cire alƙalin daga shari'ar, tana mai bayyana ƙarar a matsayin ɓata lokacin kotu. To wannan fa shine wai abin da ya faru. Kun ga har da wani ƙoƙarin wai cin mutane tara don sun kai shi ƙara, ganin cewa bai cancanta ba. Kuma daga sunan ma wanda muka faɗa cewa ya shigar da shi wannan ƙara, kun ga ba ma ɗan arewa ba ne kuma ba ma musulmi ba ne, wanda a mulkin wannan bawan Allah 'Yan arewa su ne suka jigata, suka sha wahala. Duk wani azaban da aka sha a zamaninsa, to fa kusan a arewa ne abun ya ƙare. Wannan mutumin dai shine mabuɗin wahalar Najeriya, sai dai Allah ya kyauta. To wannan kenan. Idan muka ƙara komawa jaridar Our Right ɗin, za mu ga inda suka ce yanzu yanzu jam'iyyar PDP ta tsaida wato tsohon ministan sadarwa Farfesa Isa Ali Pantami CON a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Gombe.